Jiya mun kammala batu akan abin da ya shafi annabi wanne muka ma jiya? Mutanen annabi Lutu ko? To yau za mu shiga mutanen Annabi Shu'aibu, su ne mutanen aika. Na ce mu ji su kuma wace aika aika za a yi. Ka san ƙila wani in yaji sai ce ka ji ba wai daga jin su ba. Wai aika dan an ce aika ya ɗauka aika aika. Sako na aika ma. Sako ne na aika ma, ba ina nufin haka lugar take ba. An lura? Ashabul aika, in ka ga dama ka ce sarƙaƙiya, in ka ga dama ka ce ruƙuƙi, in ka ga dama ka ce riga, haka duk dai siffar gurin da zai ko rinji ko kamar yankin Nijar na ga gurin da yake da duhuwa, yau ko ka ce duhuwa, duk shi ma ka ga Hausa ce wannan. Gurin da ya haɗu dai ya kamar misali a ce ashabu Goron Dutse ko ashabu Dala, ka Goron Dutse iya dutse ne kawai a wajen ko? To amma ashabu Gwara Gwanda, me ya dawan Gwara Gwanda? Kaga ai daji ne na yan farauta ke ta sai dai mu haɗa da Gwara Gwanda ko dajin Falgore, kaga nan ma shi ma aika ne irin wannan siffa, guri mai siffa irin wannan. Amma ita wannan aika din kamar ma ta ɗan ɗara ta wancan, tunda to shikenan dajin Falgoron ma zai amsa, amma ita ta riga ta haɗe surƙuƙi wanda in ka gani sai ka ɗauka decoration ɗin wajen akai ya haɗe. To kusa da wannan dajin mai wannan ruƙuƙin, su kuma a nan mutanen da Annabi Shu'aibun Allah ya tura shi wajen su yi musu wa'azi nan suke. To sai ake kiransa da ashabul aika. A gani ko kamar mutanen Goron Dutse ko Dala ko mutanen Kutama ko kaga shi ai gari ne ma ko yau wato da sauransa dai makamancin wannan. To sai aka ce mana su ma sun karyata annabawa ka kaf. Me yasa yaushe haka ta faru? Aka ce idh qala lahum Shu'aibu, shi ba a ce akhuhum ba, ka gani ko ba a ce musu akhuhum ba, aka ce idh qala lahum Shu'aibu, lokacin da Annabi Shu'aibu ni sirkin waye ma?
Annabi Musa.
Yawwa, she ya alhamdulillah, ma salatu ala Muhammad wa ala Muhammad, la salli ala Muhammad wa ala. To alhamdulillah, ka gani Annabi Shu'aibu sirikin Annabi Musa, lokacin da ya gaya wa mutanen wannan mu ce riga, ka san daga cikin abubuwan da aka yi din har da batun ya yi musu kiwo ko shi ba wannan nata ‘ya'yansa mata ne suke kiwon shanu tun da bai da ‘ya'ya maza. A wajen kiwo ya haɗu da su ana ban ruwan shanu, ashabul aika sun zo ban ruwa, modi ba moɗo. Mutanen riga sun zo ban ruwan shanu, sai ya zama masu ‘ya'ya maza ana ta rogogowa ana shayar da shanu, ita kuma ta tsaya gefe tana tare nata kar su zo wajen. Sai sun gama ɗan wanjin da suka bari sai nata ta zo su sha, ko da haka kuma nasu su zo su sha. ‘Yan matan guda biyu ne. To Annabi Musa a matsayinsa na matafiyi zai je hijira, to a nan wajen da Allah ya haɗa dai abin da ya haɗa, sai ya haɗu da su, ya gansu yana zaune tushen wata bishiya, mana da zazzaganci in ce tushe ko, to shikenan suna zaune sai ya gan su an zo ban ruwa ana kore nasu da nasu, da sun yi wajen sai a rinka kore su, ana kore su can, sai kowa ya gama ban ruwa. Bayan an gama suka zo za su yi, sai ya zo ya ce musu ya aka yi? Suka ce mu babanmu dattijo ne, kuma mu ga mu ƴaƴansa mata ne, mu biyun nan da ke gani mu kenan. Sai Annabi Musa ya karɓi guga. Gugan nan sun ga matasa ne suke haɗuwa a jawo shi irin wanda ake ɗaura raƙumi ko sa ya ja. Ya ce to ko yanzu da kuke ya kuke bar ruwa? Suka ce da haka suke lallaba su masu yi. Sai ga ya kama gugan nan da mutane da yawa ne suke ja, in ya zira sai ya tunjimo shi ya ciko duka, sai ga ya jawo ya juye. Kai, wannan wani ɗan mutum ne shi kaɗai yake jawo gugan nan? Ya ce eh wallahi. Ya jawo nan da nan ya shayar da shanun nasu. Shi ne sai suka kwai suka tafi gida. To suna zuwa suka bai babansu labari, shi Annabi Shu'aibu ce Allah mun haɗu da wani bawan Allah. Ɗaya ta ce baba da zaka aike ni wajensa, ni ina ma son sa. An lura? To shi ne da suka kai labari sai ce to aje a kira. Shi ne aka ce wa jihar ihdahuma tamshi ala istihya. A gani ta zo cikin jin kunya, irin dai mace in tana son mutum budurwa, in ta zo wajensa ko aiko ta aka yi dai sai ya gane akwai wani abu a ƙasa. Ba normal tafiya take ko ba normal magana take ko ba normal kallo take min ba ko ba normal murmushi take min ba, duk sun bambanta ruwan da aka yi daga ciki. To sako ne ake aikawa. To dai wannan shine ya jawo dalili, ba wannan batun zamu yi, bari mu ajiye mu tafi su ashabul aika din.
To sun karyata manzalai lokacin da Annabi Shu'aib ya ce musu ala tattaqun, shin ba kwa ji tsoron Allah ba, ku tsaye a bisa abin da ya kamata ya zama shine bauta zuwa ga Ubangijinku, ku kiyaye abin da sabon Ubangiji ne shine takawa. Inni lakum rasulun, ni ɗin nan dan aike ne na Allah, aminun amintacce daga Allah madaukakin sarki ya aiko ne ce in gaya muku. Fattaqullaha wa ati'uni, ku ji tsoron Allah ku bi ni. Ka gani ko? Ai ati'uni, ati'uni, ku bi ni. Wa ma as'alukum alaihi min ajr, sannan ba ku da wani dalili za ku ce ba za ku bi ni ba tunda na zo na isan muku da saƙon nan ne kyauta, kuma ban ce a yanka min abin da za a biya na a rinka biya na duk wata ba. An lura, ka san mutanen riga ko in suka ɗauki malami ya je ya rinka karantar da su, ya ha gani in ya tashi zuwa gida har da nage sai an haɗo kuma dubo yawwa da yan kaji da yan shanu ga gero da dawa duk a haɗo masa ya tafi gida. Ya ce ni wannan na zo ne in muku kyauta, volunteer zan yi, Ubangiji na ne ya sa ni, shi zai biya ni, ba sai kun yi komai ba. Kun gaba ku da wani dalili za ku ce wani ne wani abu ya hana ku bi ni ko ba ku da kuɗi saboda biya. To shine yake cewa in ajri illa ala rabbil alamina, ba ga kowa sakamako na yake ba sai ga ubangijin talikai. Yace me ya saƙon da ka zo mana da shi? Yace auful kaila, ku rinka cika abun awo. Ku duba jama'a, shi kuma abin da aka aiko shi kenan ya gwagwarmaya sa aka kawai a cika, a daina tawaye mudu, a daina rage lita, a daina matse, a daina auno gero da babban kwano a zo a sayar da ƙaramin kwano. In za a auno na mutane sai a je da na bogaji, in an tashi sayarwa sai a zo da normal kwanon gwaji wanda aka sani. Yan cakare haka suke yi ko? To haka ya tarar. Yanzu dubi yan cakaran wannan lokacin sun fi na lokacin Annabi Shu'aibu. Da zai zo da ya ga yadda ake kwange ha a ofis da biro, dan zero ne kawai za a dan ƙara ko a wauce zero shi kenan a gani ko? To ire-iren waɗannan abubuwan su ne shi kuma ya zo ya da'awa a kai, kamar yadda shi kuma na jiya Annabi Lutu akan kawai neman maza. Na ji kamar ɗazo ne haɗin ne ke cewa mai babur ne ma ɗazana da zai kai ni gida ke cewa malam ka ji wata sabon masifa da aka shigo da ita ce akai. Wani aboki na ya ce wai ya je yan majalisu wai haka ko ya tabbata wai sun sa hannu sun yarda da auren jinsi. Na ce a jiya ba muke magana nan na Annabi Lutu da yake ba sa ji ko wai yan majalisu. Na ce to ne na Amerika ko na Najeriya wai sun sa hannu sun yarda da auren jinsi. Wannan abin da Allah ya tada annabi kusan da guda yake yayi kira a kai a daina. To kun ji jama'a, duk wannan bala'in da yake a ciki bai ma ishe su bai sun ƙara tsokara Allah. Ita kuma al'umma in ta yi shiru to shikenan an samu dama a ƙara cin ubanta ba abin da Allah zai yi. Amma in ta ce bata yarda ba to daɗa in wani abu na rashin daɗi ya same ta suka nemi taimako shi ma zai gwada bai yarda ba. Amma ana taɓa Allah al'umma tana yin shiru to fa rayuwa ta tafi a shiririta ne. A taɓa annabi ku yi shiru, a taɓa mahaifan annabi ku yi shiru, a wulaƙanta Ƙur'ani ku yi shiru, a wulaƙanta wani sha'ayar daga cikin sha'airin musulunci ku yi shiru. Ko bala'i ya auko ku ce wa Allah ya ba mu mafita. Masifa ta zo in an samu abu mai tsada ku ce Allah ya ba mu abin saya, to shikenan sai su lanara ko sai su lanara za ta lahabi in dai haka za ku Allah ya kiyaye.
Dama Malam, ai lokacin Buhari an yi karatu na ƙarshe.
To na ƙarshe ko yanzu ne aka tabbatar.
Jonathan an yi biyu, Buhari an yi ɗaya.
Na'am.
Kuma dama a dokar majalisa in dai an yi karatu sau ko ba a sa hannu ba, to wannan abun ya ɗau hannu.
uku Eh. To yanzu dai kun ji wai an zartar auren jinsi.
Kuma dama Malam afuwa, Malam Hafiz Dauda Shahid ya ba ɗan uwa labarin kamar yadda sai ya faɗa abu huɗu za su yi, kuma duk Buhari ya sa hannu, ɗaya ne kawai ya ƙi yarda.
Eh.
Ma'ana kashe su malam da kawo ƙarshe, amma ya a cikin abubuwa ɗin har da wannan duk ya yarda.
Subhanallah. To kun gani ko?
Daga El-Rufai je ya zuga shi ya ce.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To kun ga wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Wannan an tada shi batun tauye mudu, da duk su ne jagororin tauye mudu. Shugabannin Najeriya ba su ne jagorori na tauye mudu. Kuma sannan gashi sun ce wai sun yarda a auren jinsi. To Allah ya shiga tsakaninmu da su. Allah ta'ala ya mana maganin su da abin da ya dace. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin in ajri illa ala rabbil al'awful kayla, ku cika mudu. Ay atimmuhu, ku cika mudu, wala takunu minal mukhsirina. Kar ku zamo daga cikin masu tauye abin da ya shafi mudu. Ay mukhsirina huquqan nas. Kar ku zama masu tauye wa mutane Haƙoƙi. Wazinu min, ya ce wazina ko yazinu, wazana yazinu, wannan yana so ya mana tasrifi ne. Wazinu ɗin nan ana nufin daga wazana ne da yazinu. Ka gani, ya auna yana auna. Bil qistasi almizan, ma'auni, ma'auni almustaqim, tsayayye ƙwaya ɗaya. In na bogajin na bogajin, in normal kwanan gwajin normal, idan lita normal, lita normal, in lowa lowa, in gashi nan dai ya zama duk girman da aka je a ƙasa za a ga lita su duk girma ɗaya, ba wani batun nan ya fi lita, amma kuma kuɗin fa iri ɗaya. Al'umma ta wata ta mita an tauye lita. Haka nan abin da ya shafi kwanan gwaji. To su yan da idan kuma su ne su sayo daga abin nan matatan man fetur, lita su cikakkiya za a ba su, da babban lita su ƙara mata gudu. In kuma sun zuwa sai su rage ta, duk lita biyu ta yi musu uku. Wai wannan bala'i da yawa yake. To akan haka aka aiko. To ya ce wazinu wala tabaka sun nasa asha ko wazinu bil qistas al mustaqim, ku yi au da mizani na abin da ya shafi wannan ya yake da suna qistasi, an dunkule abin da ya shafi su kamar ruwa ne a ce miyah, ka gani ko ruwaiwai. Qistasi ma'aunai da na tsawo da na nauyi da na cikawa, haka duk wannan an dunkule sai a ce masa qistasi, sai a dunkule kuma an gana ma a ce mizani, ma'auni kowane iri ne. To ya ce to ya zamanto kun yi da mustaqimin daidaitacce, kada naku daban na wanda za ku saya daban, na sayarwa daban, na sayarwa daban. Kamar inda sura guda Allah ya ce wailul lil mutaffifin, banu da shiga uku da lalace ta fada akan masu tauye mudu, mutaffifin masu tasgaro a wajen awo. Alladhina idza iktalu ala nasi yastawfun, wa inda in za su auna ala nasi a wajen mutane yastawfuna, ya sun cika kwanan su cip cip. Kawo dawa ko gado 10, sai to ai ka gama 9.5 ne, 9.5 ne dawa. In sun auna kuma suka je can, su dawan nan dai Alhaji dawa nake nema, kwano nawa? Yace kwano 12, 13 nake nema. To ni dai gata ina jin tsakanin 11.5 ko 12. An lura da me za a auna ta kuma ta zama 12? Kaga sai ɗauko kwano, shi kuma in ya zo auna sai ta kama masa 12 nan ko 11.5, can kuma 10 ne ya maimai da ita 9.5. Idza katalu ala nasi yastawhum wa idza kaluhum, in kuma za su aunar musu, aw wazanu hum, ko za su yi musu wazani, awo na kailu kenan na kwano, wazani shi kuma na lamba ko na tip, duk da nan ma ne ake yi ko tunda ba awon igiya. Da ya ce wai abin nan aw wazanu yukhsiruna, sai su tauye su molaka kwana, ya samu kwanan da aka dakar aka mammolaka shi aka daddauye shi. In za su je a wani wake kwa to ko gero ko dawa za su je da sabon kwanon gwaji ne galle le kila har da hoton shugaban kasa a jiki. Allahu akbar, wannan kwanon ya ce ba mu da irinsa ana ce ai babu, ai abin ni nan kwa zo ne abin ne ko. To shi ne abin da Annabi Shu'aibu shi ya ta fama da shi. Sai ya ce wala tas'au fil ardi mufsidin, kar ya zamo ta a kai, kar tas'au kenan. Ka gani ko inna sa'ayakum la shatta. Ka gani ko za ka ce wala ta'thau ta'i, aka taqdimi da ta'kiri, sannan aka canza sini ta koma sa'i, ta'thau tas'au. An lura? To shine sai ke cewa sa'ayi fasadin, kakwai sa'ayi kai komo ɗin ku kai zamo na ɓanna. Shine abin da ake nufi da sa'ayi kai komo, ɗawainiya. Fil ardi a doron ƙasa, mufsidina kuna masu ɓanna, fi hali kaunikum ai mufsidina kuna masu ɓanna. Menene ɓanna? Shine irin wannan ɗabi'u da suke yi na fifita kansa a komai, gwada san kai a halin au. Wattaqul ladhi khalaqakum, ku kiyayi wanda ya halicce ku, ku bi shi. A gani ko ku tsaye a inda ya ce ku tsayi, ku bar abin da ya ce ku bari. Alladhi khalaqakum kuma wa khalaqal jibillatil al khaliqa. Al jibilla shine al khaliqa, halitta. Jibilla khaliqa kenan. Wanda ya halicce ku ya halicci halittu al awwalina na farko, tun daga Adam zuwa kan ku da ma sauran duk wata halitta. Shine yake ce mana aba a kum kenan. In an ce jibillata, kamar abin da ya kama wanda su kuka fito kuma.
Qalu, sai suka ce inna ma anta minal musahharin. A jefa kake, an jefe ka. Wannan irin surutai ka haɗu da bakin maƙiya, ai da sharrin maƙiya. Ma'ana tunda ba zai shiga adama da shi ba. An ce tsaya ta an garin sun ce tsaya takara kansila ko ciyaman ko ɗan majalisa ko sanata ko uba uba ya gwamna ko shugaban ƙasa. Sai ce a Allah ya kiyaye mu da muke so ƙasa ta gyaru. Sai ayya wannan an jefe shi. Ga da farin jini irin wannan. A sama saka suke faɗa. Yanzu kaga Zakzaky da zai tsaya takara, ba abin da zai hana shi ya ci. Gashi da mutane masu a kasa a tsare a raka, an lura, amma ba zai ba. Ya haɗa da sharrin malamai sun jefe shi. Wai malamai ne suka jefe shi, ba zai amfani da damarsa ba. Wai ai shiga a dama da shi. To shi ma Annabi Shu'aibu da Lutu ma haka suka ce masa, ce tab lalle kai ka samu matsala, wani ya jefe ka, Allah sarki, ba za a zo a kai shi goron dutse. Ya samu hankali ya zo shi ma a dama da shi ya ci duniyar sa ya bi da tsinke. To suka ce innaka minal musahharina, kana daga cikin wanda aka sihiri, an maka sihiri. Ka gani ko? Ai sai yake cewa minal musahharina alladhina suhiru kathiran, wanda aka daɗe ana jifan su, dare ɗaya ya tashi. Ka gani ko? Fa zahaba aqaluhum, hankalin su ya tafi. In ban da rashin hankali sai zaka ce wa zo ai me wannan abin da ake kai ka isa ka hana mutane kai kai kadai a cikin jama'a, kamar yadda wani yake bayani ko? Majority mutanen Najeriya, majority dukkanin su ahalin sunna ne. Saboda haka ina kira ga El-Zakzaky, ba za ka iya mai da 'yan Najeriya shi'a ba saboda majority ahalin sunna ne. An lura? Ka bi su ka haƙura. Sai na ce wannan ko ya manta da wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, in ka mafi yawan na doron ƙasa, to kaga majority ba shiryayyu ba ne ba, inji Allah. An lura? To ga wannan ma shi kaɗai ne suka ce ya samu tabuwa. Ka zo ka shiga kawai rububi daga Kano sai Kaduna, daga duniya sai Kaduna kai suke jako ya ka ce, sai suka ce masa ma anta illa basharun mithlana, kuma sannan kai ba kowa ba ne face mutum irin su. Wai shi mutum ne a ganin su, shi ma mutum ne irin su, ya zai zo musu da wata magana ya ce wani ya magana da Allah? Su me zai hana Allah su ma ya rinka yi masa magana, ko ya ba su lambar sa su ma su buga masa? An lura? Na ɗaya, falasta bi nabiyin, suka ce ba wani nan, kai ba annabi ba ne, mutum ne irin mu kowa ordinary. Wa in aka kawo in mukhaffafa, a wani ƙaunin ana kiranta da ƙari, a wani ƙaunin tana zama a in shardiya. Yace wa in yake cewa wa inna dhunnuka laminan kadhibina. Duk da ma dai mun dai ce ma mutum din irin mu, duk da ma wani muna ma kallon makarici, bai kamata a ce mun daidaita ka da mu ba. Wa inna dhunnuka gidan in shardiya, in kuma ta tafi a ma'anarta na ƙadi, ƙadi na zunnuka laminan kadhibina, hakika tabbas ƙarya kake, muna da tabbaci ƙarya kake. Ko kuma kai mutum ne irin mu, duk da dai makaryaci ne, amma dai mun haƙura dai mun ɗan raba ka ci arziki, kai ma mutum ne. Allah ya sauka. To shi ne yake cewa fi da'awa ka, a cikin da'awar da kake ƙarya ce in ji su. Fa asqit alaina kisafan, in gaske ne, ba sun ji labarin yadda aka yi mutanen Annabi Lutu ba, ya suka ce su ma wai a faɗo musu da wani yanki. Fa asqit alaina kisafan, a faɗo mana da wani yanki, ko sama ta ɗaya ta rugurguje ta faɗo musu, ko wani rabi daga cikin sama ta ɗaya ya faɗo musu, idan gaske ne. Shine yake cewa kiɗa mina sama'i, wani yanki na sama, in kunta mina sadiqina, in har da gaske kai annabi ne, to kace da Allah ya jeho mana magani, idan jeho mu da dutse wur. An ce bebe ko menene manzanka ko yawwa, to su ba su yarda da manzo mutum ba, sai dai hoge, Allah ya jeho hoge daga sama su gani, sannan za su yarda. A gani ko? To shine sai yake cewa da su abin nan fi annaka nabiyin, qala rabbi, yawwa shikenan. Fa asqit alaina kisafan mina sama'i in kunta mina sadiqina fi annaka nabi, in dai da gaske ne kai annabi ne, to ce ne ma haka, ai annaba haka suke. Kala sai ya ce rabbi ya alamu bima ta'malun. A ni ina da ni, ai magana bata kai haka ba. Ubangiji na ya fi ni sanin abin da kuke yi, ya fi ni sanin mataki in ya tashi ɗauka akan ku kowane iri ne, kama daga jeho wani abin daga sama ko daga ƙasa ko abin da ya gana ma sai yi. Shine ce Ubangiji na ya fi ni sanin me kuke yi, ina ne sai na ce muku ku dai jira, ni ne sako ya man na gaya muku. Fa ijazikum iqaban yunasibu amalakum, zai muku sakamako da uqubar da ta daidai da aika aika ku.
Min iskati kisfin, kama daga jeho muku wani yanki daga sama, au gairi, ko kuma ya wani abu, ba sai kun zaɓa ba. Shi zai yi abin da ya dace da shari'a kutun da shi baya zalunci. Ka gani ko? Yace fa kadzabuhu, sai ko suka ce dalla gabara, duk ƙarya ne, mu zaka tsara, mu zaka yi wani tsari. Fa kadzabu, zai kada fa akadhahum azabu yawmuz dhilla, da zai ƙaryata shi sai ko azaba ta kama sa a ranar inuwa, a ranar umbrella, ranar girgije, duk yadda ka ga dama fassara wannan zulla din. Ai asabahum harrun shadidun, tsananin zafi ya same su. Summa azallatuhum sahabatu, sannan sai sahabatu da sun giragizai suka yi musu inuwa. Zannu anna fi halma, suka ɗauka ruwa ne, damuna za ta faɗi a je gona. A gani ko? Wal hawa, da kuma iska mai daɗi za a ɗan busa musu. Ana ɗan zafin rana, ka sa ƙa'ida an zafi yawa ai ana cewa ma ƙila yawa ai ruwa. To ai da zafi yayi zafi aka gumi iya gumi, sai Allah ya haɗo hadiri sun ko sama ya lulluɓe ko ina. Suke alhamdulillah, ko da ke ba san Allah ba, suke ce yawwa, ihu, yau za mu samu ruwa, yau gobe sai gona, gobe sai gona. Abin nan sarkin kira zan kawo ma fatanya da sungumi na duk ya sa sai ga hari nan. To sai zaman tana cewa sai ya gan shi. To sai aka ce mana abin da ya shafi abin nan harin jadidin, sun ma'azallatuhum sahabatu zannu anna fiha alma wal hawa fa umtirat alaihim naran, sai aka yi musu ruwan wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi. Fa umtirat alaihim naran, wace irin wuta? Mai kama da narkakkiyar dalma ko mai kama da narkakkiyar kwalta ko ruwan zafi ya tafarfasa aka zubo, ko kuma wuta zallatta kamar wayar lantarki tana coci kararatar haka akai. To kun ga da yadda Allah ta'ala su kuma ya kifar da su ruwa daga sama na wuta. Allah ta'ala da haƙuri yake, ka gani ko? To shine sai yake cewa fa umtirat alaihim naran, sai aka yi musu ruwan wuta, kuma fa uhriqat fa ahraqatuhum, ta ƙone su tas. Innahu, ita wannan azaba din shine ma'anar innahu kana azaba yaumin, azaba ce tauni ɗaya. Kana azabun azaba yaumin, azaba ce tauni ɗaya, arimun, amma fa babba ce. Wuni ɗaya gai ya yi maganin duk, ya shafe duk wonin din da aka ɗaya ana yi masu, wuni ɗaya aka yi maganin su. Ka gani ko? Shine azaba yaumin arim. Inna fi zalika la'aya, Allah ya ce a nan akwai darasi na ɗauka ga ma'abuta da'awa, na ɗauka ga ma'abuta ƙaryata masu da'awa. Wa ma kana aktharuhum mu'minin. Sannan kuma har wala yau akwai aya, duk wannan abin da ya faru mafi yawansu ba su yi imani da Allah ba. Duk wannan abin da ya faru mafi yawansu ba su yi imani da Allah ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, haƙiƙa Ubangijinka billahi allazi shine buwayi, rahimu, majiyin kai. Ka gani ko? A to shikenan, nan muka yada zango, ita ce ayan mu ta ƙarshe insha Allah za mu dan gusa. Allah ta'ala ya ba mu dacen gaskata mai da'awa lokacin da'awa da biyayya a gare shi lokacin da biyayya take da wahala. Alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka, kamar yanzu nan da muke a ciki a Najeriya, Allah ya taimaki sai da ya ƙara musu lafiya. To za mu yada zango a nan.